Allahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon ga YouTuber ne ko kuma in ce waɗanda suke son su uploading ɗin short video amma editing yana musu wuya. To ka sani cewa za ka iya amfani da sautin wani bidiyon wanda yake cikin tsarin nan na video short, wanda za ka yi kamar dai inda mutanen da suke TikTok za su san wannan sirrin, za su san yadda ake amfani da wannan, amma dai wasu kuma ba su sani ba. A yau zan nuna muku wannan sirrin yadda za ka yi amfani da wannan ta wannan hanyar ta wannan short bidiyon, ka riƙa yin uploading ɗin short video ɗinka cikin sauƙi, kana ɗaukar sautin wasu kana yin amfani da shi. Kawai abin da za ka saka shine hoto, sai ka samu masa title ko kuma ka samu ɗan bidiyon da za ka saka, ka yi amfani da sautin wani bidiyon ka saka a cikin YouTube ɗin. Bari mu shiga cikin mu nuna muku yadda wannan tsarin yake. Ɗan uwa, da fari idan baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta da danna mana alamar like idan bidiyon ya burge ka. Yau kamar yadda da muke cikin application ɗin na YouTube kamar haka. To sai in zo nan wajejen wannan alamar ta short video kamar haka. Ina taɓa, bari rage volume kafin in shiga. Yauwa, gashi nan na rage volume haka. Idan na rage volume kamar haka, sai in shiga wajen short video ɗin. Yauwa, gashi na shiga. Yauwa, yanzu wannan da aka nuna muni zan iya ɗaukar shi, zan iya ɗaukar sautinsa in yi amfani da shi, amma dai bari in wuce sai in samu wanda zai min kyau. Yauwa, kamar wannan talla ne ma ADS suka saka. Kamar yanzu wannan shi ma ɗan short zan iya ɗaukar shi in yi amfani da shi. Yanzu yanda yake ganin bidiyon nan da aka saka haka, zan iya zuwa in samu wannan alamar ta ƙasan nan waje, ga nan alamar sautin nan. Wannan alama yana taɓa in yi amfani da sautin da ke kan wannan bidiyon. Wannan alamar ta sautin nan kamar haka. Ina taɓa, ka gani, ga nan za ta ban dama in yi amfani da shi. Ga nan sau ɗaya an yi amfani da wannan, an yi using da wannan sautin sau ɗaya. Ga shi nan, should using this sound. Ga nan an yi amfani da wannan sautin sau ɗaya. Ni ma zan iya amfani da wannan sautin idan zan yi amfani da shi, zan iya zuwa in taɓa wannan alamar use this sound. Ina taɓa shi, kai tsaye zai kai ni inda zan je in yi uploading ɗin ko bidiyo ne ma ɗan yi ko kuma hoto ne in yi uploading ɗin shi, amma dai zai kasance kamar da sautin da ka ji wannan bidiyon kamar haka. Wannan sautin da kake ji na wannan bidiyon, to kamar haka irin maganar da suke yi, to kamar zai kasance a kan bidiyon. Yauwa, kuma sau tari wannan abubuwan sau tari ana yin sa akan application ɗin nan na TikTok. Sau tari ana yi a kansa. Amma dai bari nuna muku yadda ake yi na TikTok ɗin ma. Bari cikin application ɗin na TikTok. Yauwa, gashi nan mun shiga cikin application ɗin na TikTok. Idan shiga application na TikTok kamar haka, mun yi da shi kusan duk tsari ɗaya ne, kusan tsari ɗaya suke. To zan iya shigar sa kamar haka. Ka ga nan wajen ga ba wajen ɗin ba, wannan wajen ga nan shi ma da alamar sound, shi yana taɓa shi kamar haka. Zai kai ni kai tsaye inda shi ma zai bani dama in yi amfani da shi. Zai nuna min cewa mutum nawa ne suka yi amfani da shi. Ka gani shi ma wannan ga original ɗin nan, shi ma wannan ya ɗauko ne ya yi amfani da shi. Amma dai ga original ɗin, wannan shine original ɗin, shi ma wannan dai ya yi amfani da shi. To zan iya using da shi kamar yadda suka nuna min a na YouTube ɗin. Kamar haka zan iya taɓa wannan ɗin. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta danna bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.